Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wasu batutuwa guda biyu da suka shafi matsalar tsaro da suka faru a jihar Anambra. Duka abubuwa guda biyun hare-hare ne aka kai kuma aka salwantar da rayuka, aka yi ƙone-ƙone a cikin jihar ta Anambra da ke kudu maso gabashi na Najeriya. Wannan ya zo a daidai lokacin da wato Alhaji Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ya tari tawagar Amurkawa waɗanda suka zo domin bincikar abin da ake zargi na cewa ko ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda ya gana da su a birnin tarayya Abuja, inda ake sa ran ziyarar za ta kawo ƙarshen zarge-zarge tsakanin Najeriya da Amurka. To a irin wannan yanayi kwatsam sai ga waɗannan miyagun ayyuka na rashin tsaro sun faru a ɗaya daga cikin jihohi na kudancin Najeriya. A duka waɗannan hare-hare a jihar Anambra ba su yi kyau ba, kuma na samu wasu takaitattun bidiyo guda biyu da suke nuni da yadda aka samu ɓanna a waɗannan gurare. Guri na farko, a jiya Lahadi, kamar da rahotanni suka fito a yau 8 ga watan Disamba shekara ta 2025 cewa jiya 7 ga wata, jiya Lahadi kenan, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kai hari a wani ƙauye da ko in ce wata mahaɗakar kasuwa da suke kira suna Afo Junction da ke unguwar Naufiya da ke ƙaramar hukumar Njikoka. Waɗanda suke ganau ne akan abin suna cewa maharan sun je ne da yamma a daidai lokacin da mutane ke kai komo, sun saki jiki, babu wata barazana, ba wani tashin hankali. A irin wannan lokacin 'yan bindigar suka zo inda aka gan sun zo ɗauke da miyagun bindigu kuma suna da yawan gaske, sai ganin su aka yi suna ɓullowa ta ko'ina suna yin ruwan wuta akan mutane. Haka mai ba da rahoto ya gaya wa manema labarai cewa ta ko'ina su waɗannan 'yan bindiga suka riƙa ɓullowa, inda hakan ya tsorata mutane, ya fantsama mutane, kowa ya fara gudu yana ta kansa. Take 'yan bindigar suka fara buɗe wuta suka kuma halaka mutane masu yawa tare da raunata adadi mai yawa. An nuna wani faifan bidiyo wanda ya nuna mutane na guduwa, ga kuma gawawwaki nan a kan ƙasa cikin jini. Na samu wani ɓangare na waɗannan bidiyoyi bayan lafawar al'amarin, lokacin da aka zo aka sami gawawwakin mutane ga su nan maza da mata. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
N'afịa olugwekwe n'ọzọ ee. Ebe ozu adịgbara gozu nwanna nwa. Adịgbọ n'ime gota, adịgbọ n'ime gota, adịgbọ. Na nwanna nwa, na nwanna nwa. Kedụ nna nwa.
Ta yin masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan mugun abu ya faru a jihar Anambra. Kuma shugaban ƙungiyar Nawfia Progressive Union mai suna Daniel Okoye ya tabbatar da faruwar wannan lamari, gami da tabbatarwa da manema labarai cewa ana nan ana gudanar da bincike akan lamarin. Kuma ba dai a jiya ɗin 'yan bindiga sun ƙara kai hari a ƙaramar hukumar Ihiala da ke jihar Anambra ɗin, a wata unguwa da ake kira suna Lilu. Sun kai hari a wata coci ta Anglican inda suka yi mai kan uwa da wabi. Shi ma dai rahotanni ya zo cewa mutane suna cikin gudanar da ibada 'yan bindigar suka yi fito inda suka bullo suka fara harbe-harbe. Sakamakon harbe-harben da suka yi a gurin, sun kashe matar shugaban cocin, sannan kuma sun ƙona wani nau'i na ababen hawa tare da bankawa wani ɓangare na cocin wuta. Daidai da bayanan da suka fito daga mahukuntan cocin, harin 'yan bindigar ya lalata kadarori da dama a cocin. Shi ma na samu wani takaitaccen bidiyo wanda yake nuna wani ɓangare na abin da ya faru bayan, ko mu ce wani ɓangare na yanayin da gurin ya kasance bayan.
No, e don run away.
Now, when they follow them, these people supposed to back them up.
And the guy wan carry me phone, so I say, why I dey find you? Why I dey find you?
Now with this one now, we have lost two vehicles now, and machines, motorcycles. This is the pastor's house. I was burned down and razed to ashes. And I still think that the cars also burned down. Oh, Jesus. This is the pastor's car burned down. Ukochukwu's car burned to ashes and the building. You can see. It's quite unfortunate that at this time in our community, when we are trying to see that we regain back our community, things like this are happening. It's quite unfortunate. It's quite very, very unfortunate. Quite unfortunate. It's the compound.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallar waɗannan 'yan bidiyoyi ya rage na su waye ke da alhakin kai wannan hari, wa kuma aka fi zargi. Na san dai ya wuce a ce da kunya, ya tafi matakin rashin hankali ne, rashin kan gado ne, kuma nuna duniya cewa kai sakarai ne, ba ka san abin da kake ba, su iya fitowa su ce hukumar Hizba tana da hannu a ciki. Na faɗi wannan ne saboda zarge-zargen da Fasto Obadare ya yi na zuwa Amerika ya ce wai ayyukan ta'addanci da ake a Najeriya da alaƙa da shari'ar musulunci ko hukumar Hizba. Da haka gashi nan a kudu ya faru. A kudu a tsakaninsu an kai hari coci, an kashe Kiristoci. Da haka sai su zo su gaya mana waye wannan kisan. Idan muka duba su waɗannan bidiyoyi da yanayin bayanan da wasu daga cikin Kiristoci ke yi, in ka duba hatta hotunan da suke haɗawa na shi wannan bidiyo, sukan saka hoton Fulani bandit ne. Sukan ɗauko hoton Fulani bandit su saka. Ba shakka wannan wani abu ne da ake da manufa. Domin in muka duba a tarihi, hare-haren jihar Anambra hare-hare ne da an san suwaye suke kaiwa, suwa ake zargi, su ne 'yan IPOB. IPOB su ne ke da ƙaurin suna a wannan yanki, domin ana zargin suna da cibiyoyi a cikin Anambra ɗin ma, banda kuma dazukan Anambra da suke da cibiyoyi, wanda banda IPOB akwai wato ESN, waɗanda ake cewa wato Eastern Security Network, waɗanda Nnamdi Kanu ya samar da su tun a baya. Waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci na 'yan aware su aka fi zargi kuma su aka fi kamawa duk lokacin da aka yi hare-hare a irin waɗannan yankuna. To amma abin takaici, sukan yi ƙoƙari su alaƙanta abin da wato Fulani, musamman kasancewar jihar ta Anambra ta iyaka da jihar Kogi, wacce jiha ce ta arewacin Najeriya, kuma akwai Fulani da yawa da suke zaune a dazuka a jihar Kogi ɗin. To wannan yana sa wato Kiristoci da 'yan kudu, ƙabilun kudu waɗanda suke son dole sai sun alaƙanta abin da yake faruwa da su da ƙabilar Fulani, sai sun tabbatar da cewa matsalar nan daga arewacin Najeriya take, suke ta yaɗa hakan. To amma bayanan jami'an tsaro da bayanan da suke yawo, waɗanda suka kai harin nan mutane ne da ba a san ko su waye ba ne. Su kuma Fulani, ko a arewacin Najeriya ko ma a ina ne, idan wani rikici ya ɓarke suka je suka kai hari, to fa harin su baya ɓuya, saboda su ba sa shiga wacce za ta nuna ba su wani hoto wanda ba su ba. Shigar da suke, za ka ga sun sa kayan su, suna rawani, Suna yin shiga dai irin wacce suka saba yi, ta yadda za ka gane cewa waɗannan Fulani ne. Saɓanin waɗannan da sun zo da shigar da kwata-kwata ba su yi kama da yanayin Fulani ba. Sannan yanayin hare-haren nasu sun saba da yanayin hare-haren Fulani. Fulani idan suka kai hari a guraren da suke kaiwa, galibi suna kai hari ne a gun da ake zaluntar su, inda suke da cushe a gurin aka zalunce su, ake kora musu gonakinsu, ake ƙwace musu shanu. Galibi a irin wannan yankunan suka fi. Idan suka je hari cikin garuruwa, galibi sukan ɗebi mutane. Na'am, jihar Anambra ita ma takan fuskanci matsalar masu garkuwa da mutane, amma za ku ji ba kwa jin rahotanni na an je an kwashe mutum 100 a jihar Anambra, mutum 50, ba a fiye wannan ba. Abin da aka fiye yi shi ne ɗaukar ɗaiɗaikun mutane a je a ɓoye a wani gida, a ce sai an biya kuɗin fansa, wanda wannan yake tabbatar da shi wannan matsala ce ta tsaro da su suka haifawa da kansu. Ma'ana, matsalar garkuwa da mutane a Anambra matsala ce ta cikin gida, ba matsala ce ta wata ƙabila da take yi ko da sunan ɗaukar fansa ko da sunan tara abin duniya da sunan cewa an bar su a gefe irin yadda su Fulanin daji suke yi ba. Ka alakanta waɗannan hare-hare da Fulanin daji a kai tsaye a wannan lokacin, a daidai lokacin da tawagar Amurka ta zo domin bincike, a lokacin da Amurka ta fito da abubuwa, a daidai lokacin da suke ta kuwa kwazon a rushe shari'ar Musulunci, kamar yadda wancan Fasto Obadare ya faɗa, har da alakanta hare-haren ta'addancin Boko Haram da cewa yana da tushe, yana da asali da shari'ar Musulunci da ake a arewacin Najeriya, wanda tuni mun yi bayani cewa wannan ƙarya ce ƙarara tsagwaranta, kuma ƙoƙarin dawo da cibiyoyin iskanci ne a arewacin Najeriya, kasancewar ayyukan Hizba ayyuka ne da aka gina su a ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya. Ba kowa ya kafa Hizba ba, 'yan jihadi suka kafa Hizba ba. Waɗanda suka kafa Hizba 'yan demokuraɗiyya ne. An gina Hizba ne a ƙarƙashin tsarin constitution, kuma dokokin Hizba ɗin gaba ɗaya babu wata doka da ta ci karo da dokar ƙasa. Kowace doka ta Hizba ana gina ta ne based on abin da dokar ƙasa ta bada dama wani society, wani community na mutane za su iya yi domin tsaron yankin su da kiyaye al'adunsu da addinin su. Amma abin mamaki sai suka fito suke suka, ba komai yasa ba saboda sai dan suna so su rushe dukkan wani abu da yake da barbashi na Musulunci. Shi kansa matsalar banditry ai makiya ne suka kago don a ɓata sunan daular Uthmaniya, a rusa tunanin mutane game da daular Ɗan Fodiyo, a nuna cewa ai shi ma ɗin ta'addanci ne, wanda kuma idan mutane suka sake abin zai faɗi da sai sun tike abin hakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce ai shi ma abin da yake nan. Shi yasa wayannan ƙungiyoyi da ake ƙirƙirowa na cewa su suna against ɗin abin da Fulani suke yi, ko Fulani 'yan ta'adda ne, jikokin Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda, suna aiki ne ga waɗanda suke so dole sai sun ɓata sunan Musulunci a arewacin Najeriya, sai sun nuna cewa Musulunci ta'addanci ne. Da haka shi kansa wannan zargin da aka fito da shi cika aiki ne daga cikin cikamakin irin waɗannan ayyuka na ƙoƙarin rushe tasirin Musulunci da ɓata ko da suna ne, hatta suna na abin da ya rage na Musulunci so suke sai sun ga bayansa. In ban da haka, shari'ar da ake kirari a Najeriya ba dokoki ake bi na Musulunci yadda ya kamata ba, je kana yi ka ne. To amma tare da haka so suke sai sun kashe wannan. Iya abin da tasirin da shari'a take mana shine su wannan yar hukumar Hizba din da ake samu, cewa ita hukumar Hizba din tana taimakawa wajen daƙile wasu ayyuka, su shan giya, su zinace zinace, gwargwadon da za ta iya. Amma in banda haka, Hizba har yanzu bata hana wato gidajen giya a Sabon Gari ba, har yanzu akwai. Har yanzu Hizba a jihar Kano bata hana gidajen karuwai a Sabon Gari da sassa da yawa a cikin jihar ba. Iya abin da Hizba take, ƴaƴayenmu na Hausawa, Hausa Fulani, Musulmai waɗanda suke raɓa irin waɗannan gurare, suna kame hannayensu daga wato yi aikata wannan da kai samame da yin kame, wanda kuma ba Hizba kaɗai ba, 'yan sanda ma suna yi, hatta 'yan sanda suna yi. Ala halin, makiya sun sako mu a gaba. Da haka wannan harin da aka yi a jihar Anambra har guda biyu akwai alamar tambaya. Su kansu IPOB din suna iya yi don su tada hargitsi, Najeriya ta faɗa cikin wani yanayi. To saboda haka kuma ana iya ba su kwangila su yi din don biyan wata buƙata. A ko ma menene wannan abu da ya faru, babu ta yadda za a ƙaƙaba alakanta shi da Musulmai a ce su suka je suka kai wannan harin, domin ko 'yan Boko Haram a hare-haren su a arewa suke, ba a kudu ba. To saboda haka wannan matsala daga cikin su ta fito, su fito da wanda ya aikata su nuna wa duniya, amma kada a rabawa a liƙa wa 'yan arewa saboda a jefa yankinmu a cikin zargi da munafici. Allah Ubangiji ya kyauta.
Me za mu ce ne akan matsayar da Amerika ta ɗauka akan Najeriya? Kun san an sanya Najeriya ta zama country of particular concern ko something like that, wani abin da ya kama da wannan. Wato Ƙasa ce wacce Amerika za ta sa ido a kanta sosai akan wani abu da ya shafi 'yancin addinai. Dalili, an ce ana kashe Kiristoci, kuma kisan kisan kiyashi. Now, ba dan na san mutane suna so su ji me zan ce ba, ba dan shi zan yi magana ba. A'a, zan yi magana ne akan ya dace in yi magana, amma sai dai za ka yi mamakin abin da zan faɗa, domin ni abin da nake kallo shine wannan abu, idan mu da gaske muke yi, 'yan Najeriya da gaske muke yi, muna so a daina kashe-kashe a ƙasar, to abin da ya kamata mu yi shine mu yi ƙoƙari mu mai da wannan ya zama dalilin da zai sa a daina kashe mutane a Najeriya. Ta yaya? Mu ce mu ba maganar kashe Kirista ko Musulmi muke ba, muna maganar kashe ɗan adam, kashe 'yan ƙasa, kuma gwamnati aikinta ne ta hana kashe 'yan ƙasa, sawa'un 'yan ƙasan nan Musulmai ne ko kwa Kiristoci. Amma idan muka bi abin da suke so ɗin, ana so ne mu dawo mu ta cece ku ce a tsakaninmu, muna cewa a'a, ba ƙarya ne, ba a kashe Kiristoci. To wannan kuma ba gaskiya ba ne, ana kashewa, ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista. Ko kuma mu ta cewa ai an fi kashe Musulmai da yawa. Wannan ba shi ne abin da za mu tsaya mu yi magana a kai ba. Abin da za mu yi magana a kai shi ne ana kashe ɗan Najeriya, kuma akwai gwamnati a Najeriya, kuma aikin Najeriya ne ta hana kashe 'yan Najeriya. Amma in kuna so ku gane abin da nake faɗa da kyau, sai kun dawo kun lura lokacin da ake ta kashe mu. In ka dawo ka ce mu yi magana akan Musulmai, lokacin da ake ta kashe Musulmai a ƙasan nan, me muka faɗa? In baka gane abin da nake faɗa ba, ka ɗauki kuma labari wanda ya fi ya zama mafi yaɗuwa a Najeriya, a arewacin Najeriya a yau, menene ne akan harkar tsaro? Menene ne? Ba jihar Kebbi ba ce? Jihar Kebbi ko? Me sunan jihar ku ne? Kebbi. Ba nan ne aka kama deputy speaker ba ko? To ina ne kuka dinga rantsewa da Allah cewa akwai tsaro? Ba a Kebbi ba ne kuka zo kuka dinga rantsewa da Allah cewa akwai tsaro, ba a kashe kowa? To ai abin da ya sa su za su yi magana a kan nasu kenan, tunda ku in ana kashe ku ba kwa yadda ana kashe ku, ba kwa magana. To ina ruwansu da naku? Tunda ku, waye yake magana da ake ta kashe mutane ɗin nan a Zamfara? Waye yake magana? Kuna magana? Lokacin da ake ta kashe mutane a Borno, kun damu? Kun mai da jininku abin siyasa, kun mai da jininku ba komai ba. Ka je ka kawo a tarihin duniya mutanen da aka ce ba su ci zaɓe ba suka kashe kansu, in ba ku ba. Ko ba a yi ba? Lokacin da aka ce General Buhari bai ci zaɓe ba a 2000, 2011, me ya faru? Ba an yi post-election? Suwa aka kashe? Kuma suwa suka kashe? Sannan da aka zo aka ce ya ci zaɓe kuma, me kuka yi? Mu dawo mu gaya wa kanmu gaskiya in muna so mu ci nasara a kan abin nan. Mu dawo kan gaskiyar al'amari. Gaskiyar al'amari shine, a dokokin Najeriya, kashe ɗan Najeriya laifi ne mai girma, kuma aikin gwamnati ne ta kare ran ɗan Najeriya ba tare da an jingina masa wani addini ko wata ƙabila ko wani yanke ba. Idan mun yi wannan, za mu samu watakila wannan ya zama pressure da za a sa wa gwamnati a daina kashe mu. Amma in muka ce mu koma mu ta jayayya da su, To wataƙila ma a samu damar da za a haɗa rigima tsakaninmu da su, a ɗauki makami, a yi ta yaƙe-yaƙe. Kuma su yanzu mun gane suna da gatan da za a tsaya musu. Mu kuma ina ne gatan namu in ba Allah ba? Ina fata kana fahimta. Mu muna da inda za ka je ka ce kana kai ƙara ana kashe musulmai ne duk duniya? Bari in gaya ma, idan ka ɗauki wata ƙasa ma ka je, to ku da kanku za ku zo kuna cewa don me za a je wannan ƙasar, ai ƙasar 'yan kaza ce. Yanzu da za a je a ce a je majalisar Iran a ce ana kashe musulmai a arewacin Najeriya, to shikenan, yanzu kuma sai a samu magana, ai 'yan Shi'a ne waɗannan. Ko ba haka ba ne? Kaga ashe kenan babban makami a wajenmu shine mu tsaya mu yi adalci. Adalcin kuwa shine mu yadda cewa kashe ɗan Najeriya, ko Kirista ko musulmi, doka ba ta yadda ba. Kuma wane ne zai tsare? Gwamnati ce za ta tsare. Kuma in an kashe mutum ɗaya ko a wani ɓangare ne na Najeriya, to lallai ne mu yi magana akan cewa me yasa aka bari aka kashe mutum. Amma wannan ma ba zai mana amfani ba sai idan da za mu daure mu samar da murya ɗaya. To yanzu nan kuma sai in dawo da ku maganin haɗin kai. Ka san duk wa'yancan maganganu dai mu mun yi ta yi. Duk wani wanda zai maka magana akan Malam Nura, to ka tambaye shi wane ne ya fara yin zafi akan kashe mutane a Zamfara. Bidiyo na da ya fara trending a social media shine wanda na yi magana akan kashe mutane a Zamfara. Na ce ko kaji a gonarsu ba za a yi wa wannan kisan ba. Sannan Malam Nura ya sha faɗa, na sha magana akan cewa bai halatta a dinga kashe mutane ba, ko Kirista ko musulmi. Ni ban yadda ma a sa wa gawar da aka kashe ta a bata addini ko yanki ko yare ba. Kawai a ce an kashe ɗan Najeriya, kuma muna neman bayani daga gwamnatin tarayya. Sannan tuntuni nake magana akan cewa mu kauda bambance-bambance, mu daina yadda da rigima tsakanin mu da waɗanda ba mu ba, tsakanin musulmi da Kirista. Mu daina yadda ana neman a haɗa mu da rigima. Ba daidai ba ne, bala'i zai same mu. To yanzu gashi nan, me yasa ba za ku je ku kira masu cewa a kashe a yi kaza a cikin malamanku, ku ce su fito su yi magana ba? Ai su ya kamata su yi magana. Da haka yanzu akwai buƙatar mu samar da murya ɗaya kenan, murya ɗaya wacce za ta yi magana da yawun musulmin Najeriya gaba ɗaya. Akwai ta ne? To shine abin da ake yunkurin samarwa. Suke cewa a'a, kar a yadda a tafi tare da wane ko a tafi tare da wane. Kuma wallahi idan ba mu haɗa kanmu mun fuskanci Najeriya nan ba, za ka sha mamaki. Ba wai mu fuskanci Najeriya, mu haɗa kai mu fuskanci Najeriya domin mu kawo zalunci ba. A'a, mu haɗa kai mu fuskanci Najeriya don awa kowa adalci. Wannan ita ce manufar mu. Allah ya sa mun dace.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.